الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
الفصل 25.
Fasali na 25.
عصمة الله تعالى له من الناس وكفايته من أذاهم.
Irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da kariya ga manzan Allah daga cutarwan mutane, da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga duk wani nau'in cuta ta abin halitta. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake kiwon manzan Allah, shi yake bawa annabinsa kariya. Saboda haka shi ya tsaya yadda wani abin halitta ba zai cuci manzan Allah ba. Kuma yadda Allah ya cika manzan Allah hissan wa ma'ana, laqad tamma ma'anahu wa suratuhu summa istafa wa habiban bari'un nasami. Allah ya cika shi hissan wa ma'ana, saboda haka sai ya tabbatar ba za a ƙyale shi daga makiya ba. Makiya da mahassada da azzalumai da mugaye ba za su bar manzan Allah ba. Za su yi duk yadda za su su ga sun yi wani abu da za su taɓa shahsiyar jikin manzan Allah, sai sun yi wani abu da za su taɓa wato mutuntaka ta manzan Allah. Wannan haka Allah ya yi tun daga sanda Allah ya bayyana da zatin manzan Allah a duniya. Ran da aka haifi manzan Allah, malakul a'ala ta Ubangiji tana murna, amma nan al'alamin sufuli, nan ƙasa, wasu suna kuka, suna ɗora hannu aka, suna baƙin ciki. Tun daga wannan ranar kuma ba za a daina haka ba ila yawmil qiyamati. Kowanne in lokacin da za a faɗa annabi ya zo, kai masoyi jin daɗi kake, wanda kuma yake ganin ba daidai ne a yi irin wannan jazba a cikin annabi ba, sai ya dinga zargin ka, anya ma abin da kuke akan annabi bai yawa ba. To Allah ya san ba za a ƙyale manzon Allah ba, shi yasa sai ya bashi kariya daga kansa. Wanda kafin wannan ayar ta sauka ta cikin suratul ma'ida, sojoji da dakaru na annabi suke gadin manzon Allah, kwana suke a ƙwar gidan annabi, duk inda annabi zai sa kafa ya je suna tare da manzon Allah. Har sai da wannan ayar ta sauka, annabi ya ce ku tafi, kowa ya koma gida, ku banni ni da Ubangiji na.
قال الله تعالى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
والله يعصمك من الناس.
Wallahu ya'simuka minan nasi, Allahnka ya tsare ka daga sharrin mutane. Ka yi haƙuri ya Rasulullahi, zaka ga cutarwa, zaka ga ƙiyayya, zaka ga hassada, zaka ga ƙyashi, amma ka yi haƙuri ya Rasulullahi, Ubangijinka ya baka kariya.
وقال تعالى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a haƙƙin manzon Allah.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Ka yi haƙuri a duk hukuncin da kaga Allah ya zartar ya Rasulullahi, kana nan tare da mu muna kallon ka. Duk inda ka shiga, tawajjaha haisu shi ta fa innaka mansurun. Duk inda ka juya ka je ka yi inda kake so, kana cikin kiyayewar mu ya Rasulullahi.
وقال تعالى.
Allah ya faɗa.
أليس الله بكاف عبده.
Ni ne Ubangiji mai kiyaye bawana. In dukkan ku kun ce ba za ku taimaki manzon Allah ba, ni zan taimake shi, in ji Allah. In dukkanin ku ba za ku iya bashi kariya da ruhinku da ƴaƴanku da matanku da dukiyarku ba, ni ubangijinsa mahaliccinsa zan bashi kariya. Kuma za ka ga irin yadda Allah ya dinga bawa annabi kariya.
قيل.
Malaman tafsiri suka ce Ai abdahu ɗin nan ya tsayaita abin da yake nufi, ya ce manzon Allah.
بكاف.
Ai bi kafin ya ce Muhammada, ni ne mai kiyaye Muhammadu.
نعم. أعداء.
Awul mushrikina, ma'ana duk makiyan nan nasa mushrikai, ni zan isar masa a cikin su.
وقيل غيرها.
Amma wasu malamai suka ce ba haka ake nufi ba.
وقال.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa manzon Allah.
إنا كفيناك المستهزئين.
Inna kafainakal mustahzi'in, haƙiƙa na ije maka duk masu yi maka izgili da wulaƙanci. Duk wanda zai izgili a janabin annabi to ya saurari Allah a kusa ko a nesa. Shi yasa duk ma masu sakin baki a janabin manzon Allah, To ku ƙyale su da ubangijin manzon Allah. In a nan suna ganin sun sha, to a gun Allah ba su sha ba. Wanda suka fi su ƙiyayyar annabi, suka fi su raini ga annabi, suka ga zatin annabin amma jazbar ruhaniyar annabi bata fusge su ba. Hakan nan suka ƙare tsakaninsu da Allah babu daɗi. Kuma dukkansu babu wanda annabi bai ga ƙarshen su ba. Dukkansu wanda suka nuna ƙiyayyarsu ga annabi, suka taɓa manzo Allah, sai da Allah ya taɓa su. So da haka wannan duk yake izgili ko yake faɗin mara daɗi ko yake faɗin kalmar da ya ga dama a janabin annabi, to ya shaida Allah ya ce ya isar wa manzon Allah.
وقال تعالى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa a haƙƙin manzon Allah.
وإذ يمكر بك الذين كفروا.
Da yazliquna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya Rasulullahi, ka tuna wakacin da maƙiyan nan naka kafirai suka riƙa shirya gidoga, suna so sai sun ga bayanka, suna sandarka da ido, suna sandarka da baki, duk inda kai ana bibiyar ka ya Rasulullahi, to ni ne dai mai baka kariya, ni ne dai ubangijin naka. Kaga wayannan ayoyi, akalla ayoyi guda biyar a mabambantan surori, wanda Allah ya kawo yake ayyana mana cewa shi ya bawa annabi kariya kuma ya ci gaba da kare manzon Allah. So da haka duk mai wani makirci ko mai son ya ga ya taɓa wani abu na ya shafi manzon Allah, to ya shirya da Allah yake. Mu in an faɗa muna jin zafi, ranmu yana ɓaci, amma fa ya sani da Allah ya taro yaki. Wallahi duk wanda yake tunkaran manzon Allah da abu mara daɗi, to Allah yake tunkara. Shi kuma Allah shine alƙawi.
قال أخبرنا القاضي الشهيد أبو علي الصدفي.
بقراءتي عليه والفقيه والحافظ أبو بكر محمد بن عبد الله المعافري قال وإن مرويتان دبين سكتي.
حدثنا أبو الحسين الصيرفي قال حدثنا أبو يعلى البغدادي قال حدثنا أبو علي السنجي قال حدثنا أبو العباس المروزي.
Yana daga manya-manyan almajiran Imamu Tirmizi. Shi Almarwazi almajirin Imamu Tirmizi ne. Shi yasa ga ruwayan nan kai tsaye daga Imamu Tirmizi.
قال حدثنا أبو عيسى.
Abu Isa a Tirmizi kenan.
قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا الحارث بن عبيد عن سعيد الجريري عن عبد الله
Abu Isa. bin Shaqiqin an Aisha radiyallahu anha qalat, daga sayyidatina Aisha matar Annabi, uwar mu uwan mummunai, Allah ya kare da gare ta, tace:
كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرس حتى نزلت هذه الآية.
A da manzo Allah abin kiyayewa ne ga sahabbansa, ba sa iya tafiya gida, suna ƙofar gidan manzo Allah, ana yin canji, in wannan ya zo sun kwana, to gobe kuma waɗannan ne za su zo su kwana, saboda sun san yadda ake dakacen annabi. Kawai so suke su ga sun ɗauki wata dama an je an afkawa manzon Allah. Manzon Allah ya daɗe da makiya mala, tun da ya bayyana ake bayyana masa ƙiyayya, daga cikin gida, daga waje, daga abokai, daga aminai, daga duk inda ya fuskanta. Sai da Allah ce tawajjaha su shi ita fa innaka mansuru, zan taimake ka duk inda kaga dama ka sa kafa ya Rasulullahi. Haka suka dinga bin manzo Allah. To sahabbai suka fuskanci ana dakacin manzo Allah, to shine sai suka riƙa komawa suna jinkirtawa, suna tsare manzon Allah a cikin gida. Injina na Aisha.
حتى نزلت
Har sai da wannan ayat ta saukarwa manzon Allah ta cikin suratul Ma'ida.
والله يعصمك من الناس.
Ubangijinka ya kiyaye ka daga mutane, saboda kowa ya tafiyarsa.
فأخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه من القبة فقال لهم.
Sai manzo Allah ya fito daga cikin ƙubba, sai ya ce da sahabbansa, to ga aya Allah ya saukar mun yanzu nan.
يا أيها الناس انصرفوا فقد عصمني ربي عز وجل.
Sahabbai na, ku je, na ƙyale ku, kowa ya tafiyarsa, Allah na kuma yanzu shi zai gadi na. Allah na ya karɓe ku, yo kuma kuka tsaya kuka kare ni, to Allah ya ce in gaya muku ya karɓi wannan aikin, to haka ku yi tafiyar ku. Haka manzo Allah ya gaya musu. To haka yadda muke son sa, Allah sa ya fi mu son sa.
وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا نزل منزلا اختار له أصحابه شجرة يقيل تحتها.
An rawaito To za a shiga baka labarai da kissoshin annabi, yadda aka kai wa manzan Allah hari amma Allah ya bashi kariya, yadda aka dinga bin sa ko'ina amma Allah yana tsare shi. To gashi nan zai gaya maka Sai ce an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan hadisin hadisi ne tabbatacce kuma ingantacce. An rawaito a al'adar sahabban Annabi in suna tafiya tare da manzon Allah, to duk inda aka sauka sai sun samar wa manzon Allah gurin da ya fi kowanne a wajen, sai su bar Annabi a gurin. In an zo ta bishiya mai ganye mai lullumi, sai a ce to gurin Annabi ne. In an zo guri mai tsafta mai kyau, sai a ce to nan wajen manzon Allah ne. Su sai su koma gurin da bai kai wannan ba, saboda yadda su suke jin annabin a tare da su. Shi yasa ina kaga gurin da ya kai kyan masallacin Annabi? Tun a zamanin sahabban suke kula da wannan gurin, kuma har yanzu duk bakin cikin ka in ka kalli gurin sai zuciyarka ta fari, sai dai in kana cikin masu artaba da manzon Allah. Amma da ka kalla sai ka ji zuciyarka ta yi fari, ka ga farin masoyi na cikin gurin nan, wallahi sai ka ji nutsuwa a cikin zuciyarka. To har gobe haka abin yake. Yasa da sun zo sai su ga in nan ne yafi dacewa da manzon Allah, sai a bar manzon Allah a wannan gurin. Wannan al'adar sahabban Annabi ce. In ko aka je to ya ƙilu ta hata ha, shi kuma manzon Allah in suka saba masa gurin sai ya nuna musu ya ji daɗi ya gode. So da haka sai ya kashingida har yayi kailula a gurin, sai ya kwanta ya kailula. Yana daga abin da ake cewa da mutum ya maka alheri to ya ga alama alkhairin a tare da kai. In riga ya baka to sa rigar kai ƙoƙari ku haɗu da shi. In abinci ya baka to lallai ka ci abincin ka gode wa Allah, ka nuna masa ka ji daɗi. Kar ka zama kaza ciki goge bakinki.
نعم.
Fatawa arabiyon.
فاخترق سيفه.
Ana nan wata rana an ba wa manzo Allah irin wannan bishiyar, Annabi na kwance yana kailula. Ka san shi tanamu ainaya wala yanamu qalbuhu. Shi yana rufe ido ka zaci bacci yake, amma wahayi ake masa. Shi ba irin ka ba ne ba. So da haka manzo Allah yana kashin gida a wannan bishiyar, sai wannan balaraban ƙauye ya lallabo. Kaga duk sahabbai an ja jiki an bar manzon Allah ya huta. So da haka sai ya lallabo ya saci jiki, sai ya shigo cikin wannan bishiyar inda manzon Allah yake. Dan Allah ka ji wanda Jibril yake bin bayansa, amma ga wani maki yana dakatan ya samu dama sai ya zo ya yi ta'addanci gare shi. Manzon Allah ya daɗe da makiya. Wannan balaraban ƙauye sai sirɗaɗo ya shigo cikin wannan ƙarƙashin bishiya ta ma'aikin Allah. Yana shiga sai ya ga takobin Annabi a rataye, ba sai salle ya zare takobin manzon Allah ba, ya yo kan manzon Allah da ita.
ثم قال.
Sai ya ce da manzon Allah, sai manzon Allah ya gan shi ba zato, manzon Allah ya gan shi a kansa, sai ya ce cewa da manzon Allah,
من يمنعك مني؟
Yau wa isa ya hana in maka abin da zan yi? Tun yaushe muke neman mu samu wannan damar tsakaninmu daga mu sai kai mu ga bayanka. Wa zai hana in maka abin da zan yi a yau, wannan ta'addancin?
فقال الله
Azza wa jalla. Manzo Allah ya ce Allah azza wa jalla.
نعم.
Faru'idat yad al-arabi wa saqada sayfahu wa daraba bi ra'sihi shajarata hatta sala dimaguhu. A wannan wakacin manzo Allah yana gaya masa wanda ya ce da shi wallahu ya asmuka minan nasi. Shi ai bai manta ba, alkawari ne Allah ya masa. Saboda haka yana cewa wa zai hana in maka ta'addanci, ya ce Allahu jalla jalaluhu ko Allahu azza wa jalla. Yace kawai sai wannan balaraban ƙauyen ya ji an ɗaga shi an buga shi da jikin wannan bishiyar, takobin ta faɗi sai da kansa ya tsage kwakwalwarsa ta fito. Haka aka yi masa. To waye ya kare shi? Wallahu yasimuka minan nasi. Ka ji sakamakon mai ƙoƙarin taɓa manzan Allah, Allahnsa ba zai ƙyale shi ba wallahi. Saboda haka shi take da ya kai wannan harin sai gawarsa aka tsinta.
فنزلت الآية.
Shine sai wannan ayar ta sauka, wallahu ya'simuka minan nasi. Kaga sababin nuzulil aya ya kididdiga kenan.
نعم.
Wallahu ya'simuka minan nasi.
نعم. وقد رويت هذه القصة في الصحيح.
An rawaito wannan kissar da na baku a hadisai ingantattu, inji alƙali.
نعم. وأن غورث بن الحارث صاحب هذه القصة.
Wasu malamai suka ce wannan kissar fa da aka ba da kissa ce ta Gaurasu ibn al-Harithi.
نعم.
Gaurasu ibn al-Harisi.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم عفا عنه.
Amma to wannan wata kissa ce ta biyu.
نعم.
Wannan Gaurasun shi ma ya taɓa salla makami daga shi sai Annabi, ya gaya manzan Allah wannan kalmar. Sai ko manzan Allah ya ce Allah ne zai kiyaye ni. Shi ma sai takobin ta faɗi, sai kuma manzan Allah ya ɗauki takobin.
Ya riƙe ce to wa man yamna uka minni, kai kuma waye isa ya hana in kashe ka? Sai ya dubi manzo Allah ya ce kun khaira akhizi, ya ce ai kai la tukafi sayyi'ata bi sayyi'ata. Wane mutum ya Rasulullahi, ai kai ne mafi iya rikon takobi, kuma na san ka ba ka rama mummuna da mummuna. Sai manzo Allah ya mummushe ce haka ce sifata. Sai ya yafi masa, shine faqad afa anhu. Manzo Allah kuma yi masa afuwa, ya yafi masa.
فرجع إلى قومه وقال.
Sai ya gaurasu daga wannan karamcin da manzon Allah ya masa, sai ya tashi ya koma wajen mutanensa yana cewa da su:
جئتكم من عند خير الناس.
To kaji, gaurasu bai musulunta ba, yana gaya wa annabi khairun nasi. Dan Allah ka kalli wannan siyakin. A lokacin fa bai musulunta ba, amma ya koma gun jama'arsa, kafirai ƴan uwansa, makiya annabi na lokacin, yana gaya musu na zo daga wajen fiyayyen mutane.
نعم. وقد حكيت مثل هذه الحكاية.
Waqad hukiyat misal hadhihi riwayati.
نعم. الرواية.
Wannan da ya koma yake gaya mutanensa bishara ya zo daga fiyayyen mutane, khairun nasi kenan, to shine manzon Allah. Wal haqqu kwa ma shahidat bihil a'da'u. Gashi wanda ba musulmai ba, makiya gare shi, sun tabbata da cewa shi fiyayyen halitta Allah ne. Shi fiyayyen halitta Allah ne.
أنها جرت له يوم بدر.
An hakaito irin wannan kissar dai a ranar da aka yi dagar Badar. Ran da aka yi dagar Badar an rawaito irin wannan abin ya faru ga manzon Allah.
وقد انفرد من أصحابه لقضاء حاجته.
Shi kuma wannan kissa ta uku, manzo Allah sallama lokacin Badar sai ya keɓance daga cikin sahabbai za a je a yi qara'ul hajati.
نعم. فتبعه رجل من المنافقين.
Yo ba sai wani daga cikin munafukai da aka fito da su ba, shi ma sai ya bi manzon Allah, ya ga kowa an ɗauke kai, an lulluɓe hankali, duk ya tafi. Manzon Allah kuma ya ja jiki zai je ya qara'ul hajati, sai ya lallaba ya bi ta bayan manzon Allah. Annabi ya daɗe da makiyama, shi hakan nan zatiyar jikin nasa take, kuma wallahi ba za su daina wannan haushin akan iyayensa ko akan matansa ko akan ƴaƴansa sharifai ko kuma a shi janabin kan nasa, wallahi ba za su daina ba. Gashi ba tare aka to yaƙin da shi kuma a dagar Badar, amma ya ba annabi yana so sai wa manzon Allah ta'addanci. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To da ya je shi ma nan ya zare takobi yayi kan manzon Allah, ya ce to wa zai hana in maka abin da zai? Manzon Allah ya ce Allah. Sai ko shi ma aka ga an ɗaga shi an buga shi da ƙasa, wanda shi ma a nan ajalinsa ya sauka. Yana daga cikin munafukan da suka mutu babu imani suna tare da manzon Allah. Shi ma a nan Allah ya gaya masa. Su zata suke yi da Allah ya ce masa wallahu ya asimuka minan nasi, abin ba da gaske ba ne ba, shi yasa suke bin sa. Basan kuma hudun bi hibzillahi fi kulli hayatin, fa fi hali iladin wa fi hali ne nashatin, iya taso wasu a cikin kular Allah yake. Daga ran da ya zo duniya aka fara neman sai an raba shi da duniya. Daga ranar kuma Allah ya saukar da kariyarsa a kansa har ran da manzon Allah ya koma zuwa Arrafiqul A'la. Allah ya ba mu albarka annabi. To kaji dai wannan munafukai ne da suke tare da shi kuma suke harin su ga bayansa.
وقد روي.
Kissa ta huɗu wanda aka kai wa manzon Allah hari, an rawaito
أنه وقع له مثلها في غزوة غطفان.
Bi zihi amari ma'a rajulin ismuhu Dawsur bin al-Harisi. Irin wannan farmakin ya inganta an kai wa manzon Allah shi a ranar da manzon Allah yayi gazwatu Gadafana ko gazwatu Zi Amrin, duk sunan yaƙin ne, wanda a shekara ta uku manzon Allah ya fushe shi, ya tafi da runduna da akalla mutum 450 annabi ya fita. Amma a ciki manzo Allah an bashi wani guri yana hutawa, wanda an je yaƙin suka ji tsoro suka gudu suka tarwatse suka bar manzon Allah, ba a kafsa wannan yaƙin ba, amma annabi ya fita. Suka hau duwatsu suka gudu. Manzo Allah ya zo aka samu wani gefe, manzo Allah yana zaune, sai Usuru bin al-Harisi sai ya tunkaro wajen manzon Allah ba zato.
وأن الرجل أسلم.
Allahu akbar. To amma shi Usuru Allah ya taimake shi ya musulunta.
Saboda ya ga abin da ya fice hankalinsa da tunaninsa. Saboda haka sai ya miƙa wuya, ya miƙa wa manzo Allah ragama.
فلما رجع إلى قومه الذين أضروه وكان سيدهم وأشجعهم قالوا له.
Da ya koma wajen mutanensa, shi kuma da usuru wani badde ne sadauki, gashi mai alkhairi, gashi dogo sambal, ga kiba kiba, ga ƙarfi, ga kuma shugaba a cikin mutanensa. Saboda haka sai ya ce suka tunzura shi, ai kai kadai zaka iya tunkararsa, mun san shi da ƙarfi da ƙwari a cikin jikinsa. Sai da usuru ya yaudaru da ƙarfinsa, sai ya tafi gurin manzon Allah. To bara ka ji yadda aka yi masa. Da ya koma wajen mutane sai suke ce masa, a mu da muke zaton za mu ga ka dawo kana murmushi kana farin ciki, ka gama mana aiki. Sai Dusuri ya ce,
قالوا له أين ما كنت تقول وقد أمكنك؟
Bayan mun sani suna cewa da shi, ka gama cika mana bakin, duk ran da kuka haɗu da shi ko kai ko shi, ka gama cika bakin, yau ga ka gashi ma ga yadda za ka yi, kuma gashi mun ga ka dawo haka, me ya faru ne?
فقال إني نظرت إلى رجل
Sai ya ce da su, rajulun abyada tawilun da fa fi sadari fa waqatu li zahari wa sarqada saifa. Yace a aikin banza, ba ku ga abin da na gani ba ne. Yace da na tinkari inda Muhammad yake, kawai sai na ga wani farin mutum sambal, ba na ganin iyakar tsawonsa, ya rufe tsakanina da Muhammadu, sai ya sa hannu ya bugi kirjina, yace sai na fada akan ɗuwaiwaina, sai takobin nan ta faɗi, sai Muhammad ya ɗauka. Da ya ɗauki takobin shi ya ce da ni, yaya? Sai na ce na yi saranda. Sai miƙo min takarda ta ce koma inda zaka. Ya ce wannan abin aka yi min, kuma wanda ya yi min wannan bugan ƙirjin ba za ka ji abin da ya ce.
فعرفت أنه ملك.
Wannan mala'ika ne ba, mala'ika ne ba mutum ba. Don wannan da na gani ba, ashe ana iya ganin mala'ika, ashe ana iya ganin mala'ika.
وأسلمت.
Kuma kai ni kawai in gaya muku na musulunta, ƙarshen zance kenan. Mala'ika na gani, don haka abin da na gani gaske ne, na miƙa wuya ga Muhammadu. A gani wannan ya ga haƙƙul yaƙini kenan, ya ga ra'ayul aini, ya ga ainul haƙƙi, sannan kuma ya ga ainul yaƙini, dukkan su ya gani a tare da shi, an nuna masa. To da haka ku ci gaba da haukanku, ni dai na musulunta, na miƙa lamari na ga manzo Allah. Kaga wannan hadisi, hadisi ne da Abu Hatim Allah ya kare da a gare shi ya fitar da shi, kuma hadisi ne wanda yake tabbatacce a wajen malaman hadisi. Ashe ana ganin mala'ika. To gashi ma mala'ikan har ya taba shi. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi sallama ya tabbatar mana a hadisi cewa mala'ika ya zo a siffar mutane har ya zauna tare da manzon Allah, har sahabbai sun ji maganar mala'ika, har sun karɓi abin daga wajen mala'ika, har ya jingina gwiwarsa a jikin gwiwar manzon Allah, har sun yi magana suka gama ya taso ya tafi, kowa ya gan shi. Har sai da ya tashi ya tafi, sannan suka yi tambaya waye, annabi ya ce ai mala'ika Jibrilu ne. To ashe ana ganin mala'ika. Shi yasa Imamu Suyuti har littafi yayi Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabiyyi wal malak, haskaka dubbai wajen abin da zai tabbatar maka da ya halatta a ga manzan Allah a ga mala'ika, kuma ba a fili ba a ɓoye ba, a fili ido na ganin ido, ya halatta a ga manzan Allah a ga mala'ika. To ba gashi ba dai usuli ya faɗa mana, kuma gashi hadisi tabbatacce ingantaccen hadisi Muslim ya fitar da shi, gashi nan arba'una hadisan, mala'ika Jibril ya zo cikin sahabban manzan Allah har yayi magana tare da shi, ya gansu suka gan shi. Ashe ya halatta a ga mala'ika ga wanda Allah ya horewa. Da haka ganin mala'ika ba mustahili ba ne ba, ganin mala'ika ba mustahili ba ne ba, ba mala'ika ba, ganin Allah ba mustahili ba ne ba, ganin Allah ba mustahili ba ne ba, bare mala'ika. Ina fata an gane, domin da mustahili ne da Annabi Musa ba zai nemi ga Allah ba. Rabbi arini anzur ilaika, da mustahili ne to da ba zai nema ba. Sai Allah ya ce lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tara. Allah ce to in har dutsen ya tabbata To za ka ganni. Allah ya ɗora mashi'ar ganin da wani abu. To da abin bai tabbata ba kuwa, ai bai samu ya ba, bai samu ya gan shi ba. Amma Mahamudu zati fa, shi bai nema ba, zatin ne ya nemi ya gan shi. Laqad ra'a Muhammadun ilaha. Shi kuma zatin ne ya nemi ya gan shi. Saboda haka kuma ya ga zatin. Saboda haka ba mustahili ba ne ba. Ba mustahili ba ne ba.
قيل
Wasu malamai suka ce A wannan ƙissa ta Du'usuru da ya ga mala'ika saboda ya kai wa annabi farmaki, Allah ya kawo ɗauki ga manzan Allah.
وفيه نزلت.
To a wannan ƙissar wannan ayar ta sauka.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم.
Idza hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum al-ayata. Ka karanta ayar zuwa ƙarshen ta.
نعم.
Yace wannan ayar ma ta sauka akan Du'usuru ɗin nan. Allah yake gaya manzo Allah, ka tuna sanda maƙiya cikin ni'imar Allah da Allah ya yi maka wanda suka yi nufin su cutar da kai ya Rasulullahi, amma Allah ya kame hannayensu ya hana su cutar da kai. To ai Du'usuru ne wannan kissan ta Du'usuru ce. Allah ya ba wa manzon Allah kariya.
نعم. وفي رواية الخطابي.
Amma a ruwayar Malam Haddabi, Allah ya kare da gare shi.
أن غورث بن الحارث المحاربي أراد أن يفتك
bin Nabi sallallahu alaihi wa sallama.
فلم يشعر به إلا وهو قائم على رأسه.
Muntasiban saifahu. Wannan kissar ta faru ga Du'usuru ɗan Harisu ko Gaurasu, wancan Du'usuru, to ga kuma wani, ga wata kissar ta Gaurasu. Shi kuma Gaurasu ba Du'usuru ba ne. Gaurasu ba Du'usuru ba ne. Ina fata an gane. Gaurasu ya nufaci shi ma ya kawo hari ga manzon Allah. Falam yash'ur bihi, manzon Allah sallama bai ma san yanayi ba. Bai ma san yanayi ba. Shi kuma ashe bin diddigin annabi yake. Illa wa huwa qa'imun ala ra'sihi, ba zato ba tsammani sai gashi a tsaye akan manzon Allah. A tsaye akan manzon Allah. Muntasiban, ya zare takobi yana tsaye akan annabi.
فقال اللهم اكفنيه بما شئت.
Sai manzon Allah ya ce, Allah ga kanan gashi ka isar mu. Dama ya ce ai wallahu yasimuka, to Allah ga kanan gashi nan ka isar mu. Wannan addu'a manzo Allah yana tuna mana ita ne ta ashabul uhdud. Wannan yara da aka rawaito an ba shi dama ya je ya koyi tsafi, wanda daga ƙarshe ya musulunta, ya karɓi addinin musulunci, ya ci gaba da warkar da makafi da kutare da guragu, wanda a ƙarshe sarkin ya tura ya ce a shi yaron ya nemi ma shugaban wanda ya koya masa azkaru na musulunci, shi wannan malamin ko abidin mai bauta, ce ba shi ismullahi azam, sai ce ba zai ba shi ba, kai yaro ne yanzu ba zan baka shi ba, in na baka banna za a yi. Saboda sai ya hana masa ismullahi azam. To sai ya ɗauki sunayen Allah ya dinga rubutawa, ya rubuta da yawa iya wanda ya sani, sai ya ƙona su, sai ya ga duk sun ƙone saura guda ɗaya. Shine sai ya ƙara ɗauko ɗayan ya samu ya sa shi a cikin ruwa, sai ya ga ruwa bai tafi da shi ba kuma bai wanke shi ba. Sai ce to wannan shine ismullahi al'azam. Sai ya riƙe shi. Nana Aisha ta tambayi manzo Allah sallama, ya Rasulullahi ka bani ismullahi al'azam mana. Sai ce a Aisha ba matsayinki ba ne. Shikenan sai Aisha ta yi fushi da tashi ta yi sallah raka'a bi, ta daga hannu, Allahumma ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikrami la ilaha illa anta, ta ja sunayen Allah, ta ja sunayen Allah, sai ta addu'a ta ce Allah saboda tsarkin sunayen nan naka da ka aminta da su, wanda yake sunayenka masu tsarki masu kaza, ka lamunce min abu kaza da abu kaza da abu kaza. Tana shafa sai manzo Allah ya murmushe ce to ismul azam ma yana cikin nan. Duk abin da ga din ba akwai ismul azam a cikin sa, gefe ki ma sani ba. To wannan yaron manzo Allah yana so ya tuno mana waccan kissa. Sai da sarki ya ce zai a kashe shi, aka sa mutane suka hau jirgin ruwa, aka tausayi da aka je tsakiyar teku. Sai wannan yaro ya ce Allahu makfinihim bima shi'ita, Allah ga ka ga su ka isar min. Sai wato jirgin ya hantsila, suka fada suka nitse, amma yaron ya dawo. Ya sake dawowa gurin sarki ce ga na dawo, ce kai ya aka ce Allah na ya kutar da ni. Ya ce to a hau da shi ƙuryar dutse, A jeho shi, haka aka yi masa. Abin da yake faɗa, Allahu makfinihim bima shi'ita. Wannan in imani ya ratsa ka, wallahi babu mai cutar ka. In ya tunkare ka, gaya masa wannan. In dai Allahn ka shine Allah, to zai isar maka. Allahu makfinihim bima shi'ita. Allah ga ka ga su, kai mun maganin su. Haka manzo Allah ya faɗa. Da gaurasu ya kan annabi ba zato, sai manzo Allah ya ce Allahu makfinihi bima shi'ita. Allah gashi nan ka isar mun. A riƙe wannan.
فانكب من وجهه
Min zalakhatin zallaha bainaka katafaihi. Ai daga faɗin wannan kalmar da annabi yayi, kawai sai gaurasu aka ɗaga shi, aka buga shi a ƙasa, aka cire masa haƙora, fasa masa goshi, saboda wani tunkuɗi da aka yi masa daga ƙirjinsa.
وندر سيفه من يده.
Takobin ma ta faɗi daga hannunsa. To a fuska ta fashe, goshi ya lotse, haƙora sun zube, ina magana wani takobi kuma?
والزلخة
Waje uzzahari shine bugun baya.
نعم. وقيل في قصته غير هذا.
Wasu malamai suka ce Akwai wani wannan kissar a cikin kissar Gaurasu, a cikin kissar Gaurasu bin al-Harisi wanda ya kawo manzon Allah wannan harin. To an faɗi wata kissar ma ba wannan ba.
وذكر أن فيه نزلت.
To an faɗi cewa wannan ayar dai akan Gaurasu ba akan Du'usuru ta sauka ba.
نعم.
Cewa amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaikum aydiyahum.
يا أيها الذين الآية. وقيل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخاف قريشا.
Wasu malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana ba wa Qurayshawa tsoro, ba shi yake tsoron su ba.
نعم، صلى الله.
A tsoron tsoronsa suke ji. Ai baya tsoro manzon Allah. Laisa bi khawafin, shi ba matsoraci ba ne ba. Su ne suke jin tsoro saboda irin yadda suka ga yana karbuwa a duniya. Suna shakkarsa irin yadda suka ga yana cida a cikin garin Makka da ƙauyukanta. To sai tsoro ya shige su.
فلما نزلت هذه الآية
Shi yasa da wannan aya ta sauka sai manzo Allah ya kwanta rigingine.
ثم قال من شاء فليخذلني.
Sai annabi ya ce Wanda duk ya isa ya zo ya taba ni.
نعم.
Wanda duk ya isa ya zo ya taba ni. Wallahu yasimuka minan nasi. Shi yasa ga goro nan annabi ya ba da. Duk wanda yake jin wani abu to ya tunkare shi. Wallahi haya tension ce ta Allah. In ka taba shi ba za ku wanye da Allah lafiya ba. Saboda haka a kiyayi baki. Duk abin da za a faɗa sai an yi da ladabi in za a jingina shi ga manzo Allah.
وذكر عبد بن حميد.
Abdu bin Humaydin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ambata cewa
كانت حمالة الحطب
تضع العظاها وهي جمر على طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم فكأنما يدعوها كسيبا أهينا.
نعم.
To fa kaga yadda Allah yake kiyaye shi, wallahu yasimuka minan nasi ko sun daɗe suna nuna masa kiyayya, Allahnsa ya daɗe yana bashi kariya. Hammalatul Hadabi ita ce Ummu Qabihin, matar Abu Lahabin, wadda ake ce mata Ummu Jamilin da sunanta, saboda kyakkyawan mace ce sai ake ce mata Ummu Jamilin. To tun da ta taba annabi sai ta koma Ummu Qabihin, sai ta koma Ummu Qabihin. Da haka ba laifi ba ne kaga makiyin annabi ka sa masa suna. Eh, ba laifi ba ne dan ya cancanci wannan suna. Ummu Jamilin sunanta, amma annabi kamar Abu Jahil, ai Abul Hakami sunansa, amma da annabi ya fuskanci wautar tasa da jahilcin sai ya canja ya koma Abu Jahil. Abu Jahil, Allah ya kare mu. To nana sai da tina wato ita Hammalatul Hadabi Ummu Qabihin ɗin nan ita ce take ɗaura itace da kirare da garwashi da ƙaya tun daga ƙofar gidan annabi sai ta jera har inda annabi zai je masallaci. Wai annabi ya taka yayi sartse, ko annabi ya taka wannan garwashin ya ƙone. Haba mal haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Ai ba shi ba, mu ma da muke kaunan manzon Allah muna raja'in babu rabon wuta a tare da mu. Wallahi muna raja'in mu da muke san annabi babu rabon wuta a tare da mu. Bare shi Mahmudu Zati sai ta kawo garwashi sai ta jera ta zuba ta kunna shi, ta kawo ƙiya ƙaya ta jera saboda Mahmudu Zati ya taka.
Allah sarki manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
فكأنما يطوها من أهيل.
Amma wallahu yasmuka minan nasi, saboda dattako na annabi, in ya zo ba zai ki takawa ba, sai ya taka. Amma in ya taka da garwashin da kayar sai su koma kamar rairayi yashi mai laushi na filasta. Haka yake taka ya je masallaci ya dawo, saboda dattako irin na annabi ba zai ki takawa ba. Shimfiɗa ce ta yi ta sharri, sai annabi ya taka ya wuce, saboda wallahu ya asimuka minan nasi. Allahu akbar manzo Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
وذكر ابن إسحاق عنها
Sayyidina Rasulullahi ya daɗe yana shan wahala, kuma har ya bar duniya a cikin wannan musibar yake ta makiya da mahassada, sai sun ga bayansa, sai sun taba mutuntakarsa, sai sun taba shi a zatin jikinsa. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka jarrabe mu da san annabi, Allah ka jarrabe mu da ganin girman manzo Allah. Ibn Ishaq sahibul magazi, Allah ya kare yadda gare shi, ya ambata
أنها لما بلغها نزول تبت يدا أبي لهب وتب.
lokacin da surar Masad tabbat da Abi Lahabin wa tab ta sauka, sai aka je aka gaya mata wa imra'atuhu hammalatul hadabi fi jidha hablum min masadin. Aka gaya mata, ta ji cewa an mata zamban da ba taɓa yin irinsa ba. To me ya faru da ita?
وذكرها بما ذكرها الله مع زوجها من الذنب.
Da irin yadda Allah ya kira ta da yadda ya kira ta da ita da mijin nata.
أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس في المسجد.
Sai ta ji ni aka gaya wannan kalmar, ni ake wa wannan, wallahi ba za ta ƙyale ba. Ba sai ta to wajen manzo Allah ba.
نعم.
Tana ji ana gaya mata sai ta fito ta to inda manzo Allah yake.
وهو جالس في المسجد.
Manzo Allah yana zaune a cikin masallaci, wannan dai masallacin annabta.
ومعه أبو بكر. نعم.
An ga abubuwa da yawa a cikinsa, an ga masoya, an ga makiya. Yanzu ina makiyan suke? Allah ya kauda su, sai dai masoya. In ka ga mutum a nan gurin masoyi ne kawai. To ina makiyan? Allah ya tafi da su, ko zancen su ma ba a yi, sai tsantsagwaran masoya. Yau ka je ka ga yadda aka yi kai gaisuwa da jahi an shiga gidan manzon Allah a yau. Ka je ka ga yadda mutane suke dodan dodan tafiya za a je a gaida manzon Allah. Sai masoya kawai, sai masoya. Ita sai ta taho cikin ƙiyayyarta ga manzon Allah.
ومعه أبو بكر.
Allahu akbar. A wannan lokacin sai dina Abubakar yana tare da manzon Allah. Ai dole a faɗa mala, hakan nan za a gansu da annabi a ƙyale. Tare suke da shi a duniya, tare suke da shi a barzahu, tare zai zamo da manzo Allah a filin alkiyama. Haka Abubakar yake.
وفي يدها فهر من حجارة.
A hannunta akwai wani kyastu na dutse.
فلما وقفت عليهما لم ترى إلا
Lam tara, lam tara, saboda jazama, illa Ababakarin.
إلا أبا بكر.
Da ta zo gurin tana hango manzo Allah gashi nan gashi nan da shi da Abubakar ta taho, amma tana zuwa inda annabi yake sai ta makanci. Sai Abubakar ɗin take gani, amma dai ba ta ganin Mahamudin zati. Shi bata gan shi ba, sai Abubakar ta gani a zaune, amma bata ga Mahamudu ba.
فقالت:
Wallahu yasimuka minan nasi. Sai ta ce,
أين صاحبك؟
Abubakar, ina abokin naka yake? Ina abokin naka? Gashi fa gata. Wajalna min baina aydihim saddan wa min khalfihim fa gashaynahum. Ba za su gan shi ba wallahi. Kisa kai yadda kake jin annabin a zuciyarka, wallahi wasu ba haka suke ji ba. Yasa suke faɗa abin da suka ga dama.
فقد بلغني أنه يهجوني.
Na samu labarin an ce yana faɗa mun baƙaƙen maganganu.
والله لو وجدته لضربت بهذا القدر.
Fihiri fahu wal yazu billahi. Tace wallahi da ta gan shi, da ta gan shi yau da ta ɗauki wannan dandawarar ta hannunta ta buga a bakin, wal yazu billahi. A gabansa ta tsaya take gaya masa wannan kalma, amma bai ce da ita komai ba, bai ma kula ta ba, sai ya ƙyale ta. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
وتولت فما رأت ومن أين ترى الشمس مقلة أمياء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وتولت فما رأت وما رأت ومن أين ترى الشمس مقلة أين أمياء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Busiri ya ce sai ga ta ta zo ta juya cikin asara da taɓewa, bata iya ganin Mahamudu zati ba. To yaya idanuwan makauniya za ta gano rana? Sai annabi shamsu ne, ita kuma makauniya ce, ya za ta gan shi? Ba za ta gan shi ba. Yasa sai Allah ya rufe idanunta. Allah ka buɗe idanmu mu ga manzon Allah, mu kai mana baiwa mu ta ganin manzon Allah.
وعن الحكم بن أبي العاص.
Daga Hakam bin al-Asi, Allah ya ƙara da gare shi, ya ce:
تواعدنا على النبي صلى الله عليه وسلم
To.
حتى إذا رأيناه سمعنا صوتا خلفنا ما ظننا أنه
Baqiya bi tihamata ahadun fa waqana magashiyan alaina. Wani harin da wasu suka ƙara kawo manzan Allah shine Hakamu bin Ibn Abil Asi, ya ce sun yi alkawari yadda za a je a farwa manzan Allah. Yace sun yi alkawarin yadda za a je a farwa manzan Allah, sai yadda suka tinkari manzan Allah, ya ce sami'ina sautan khalfana, ya ce sai muka ji wata irin ƙara da tsawa daga bayanmu, in ji Hakamu yake faɗa. Sai da muka zaci wallahi ba wani mahaluki da ya saura a garin Makka. Annabi ya fita bayan gari ne, sai suka biyo shi ba zato, suna so su afka wa manzan Allah. Sun kusa dab da manzan Allah, sai wata tsawa ta sauka. Ya ce wallahi da muka gigice a zaton mu duk maka kowa ya mutu, mu kan mu asuma muka farka muka tadda mu asume. Wallahu ya muka minan nasi. Allah ya ba wa manzan Allah kariya. Ya ce fawqa na magashiya hakan, ya ce hakan nan muka faɗi a sume saboda sun kai wa annaba hari, Allah ya ba shi kariya.
فما أفقنا حتى قضى صلاته ورجع إلى أهله.
Ba mu ma farka ba sai da annabi ya idar da sallarsa, har ya tashi ya bar gurin ya koma gida, sannan kowa ya farka a cikin mu ma. So sun je sun samu manzo Allah yana sallah, suna so su afka masa, su yi masa ta'addanci. Sai Allah ya ce wallahu yasmuka minan nasi, shine sai aka bashi kariya.
ثم تواعدنا ليلة أخرى.
Yace washe gari suka sake haɗa kai suka tunkari annabi.
فجئنا.
Sai suka je wajen manzon Allah.
حتى إذا رأيناه جاءت الصفا
Wal marwata fahalat bainana wa bainahu. Suka ce ai da muka koma washe gari muna nufin mu tunkari manzon Allah, da muka je daidai gurin yana sallah, kawai sai ga dutsen Safa. Allah ya ce tashi daga nan gurin Safa, kai Marwa fito daga nan. Sai dutsen Safa da Marwa suka taso, suka zo, dutsen Safa yana gaba, dutsen Marwa yana baya, suka sa annabi a tsakiya inda ɗan da mace ta haifa ya shigo gurin. Wallahu yasimuka. Allah ya ba wa manzon Allah kariya. Sai Allah ya ba shi kariya. Dutsen Safa fa, ka je ka ga yadda dutsen nan yake a kafa a gurin, amma Allah ya ce dutsen ya motsa ya taho, aka yi maka kafafu ya zo ya tsaya gaban manzon Allah. Marwa aka ce ta taso daga inda take ta matso, ta zo ta tsaya a bayan manzon Allah. Kago ta kariyar da Allah ya sake bashi. So da alkawarin Allah ne, shi ya ce zai ba wa manzon Allah kariya, hakan ko ya bashi.
وعن عمر رضي الله عنه.
To abin fa ya gangaro. Sai na Umar kafin ya musulunta ya ce
تواعدت أنا وأبو جهم بن
Khuzaimata, ya ce da ni da Abu Jaham bin Khuzaimata mun yi alkawari cewa za su je su yi ta'addanci ga manzon Allah, har sai jina Umar kafin ya musulunta. Ya ce sun yi alkawari a yau daren yau za su je su afka wa manzon Allah.
نعم.
Na'am. Faji'ina manzilahu, ya ce muka tafi har gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah ka ji yadda ake neman annabi sai an cutar da shi. Me ya musu? Amma ka duba ka ga yadda suke bin sa, sai sun cutar da shi.
فسمعنا له.
Yace sai muka ji manzon Allah yana sale yana sallah, kanu qalilan min al-layli ma hajauna. Sai muka same shi yana sallah, sai muka ji ya fara karanta alhaqatu malhaqa,
إلى
har sai da ya zo fa hal tara lahum min baqiya.
Fa daraba Abu Jahamin ala adudu Umara. Abu Jahamin ya bugi kafaɗa Sayyidina Umar, ya ce da shi.
وقال
Ya ce unju, ya ce tawo mu gudu, tawo mu gudu.
وفرا.
Tawo mu gudu, ba zama a nan gurin. Wa hal tara lahum min baqi? Allah ya ce kaga wanda ya wanzu cikin makiyan annabi? Umar ya ce sai muka juya muka bar gurin. Fa kanat min muqaddamati Islami Umar radiyallahu, daga nan sai na Umar ya fara karɓan mukullin musuluncinsa. Wannan ayar da ya ji idan ya fara buɗe zuciyar sai na Umar akan musulunci.
وفرا هاربين.
Suka gudu suka bar manzon Allah a wannan daren.
وكان من مقدمات الإسلام.
Yana daga farko farkon mabuɗan musuluncin sai jina Umaru.
ومنه
Yana daga hari da aka kawo wa annabi, Allah ya ba wa annabi kariya.
العبرة المشهورة.
Ita ce ibra wadda take mashahuriya.
والكفاية التامة.
Da kariya cikakkiya. Inda ma a khafatu Quraish, lokacin da Quraishawa suka razana akan manzon Allah.
واجتمعت على قتله.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka hada ƙarfi da ƙarfe sai sun ga bayansa.
وبيتوه.
Suka je suka yi kwana a gidansa. Wa bayyatuhu, suka je suka yi dakaci a ƙofar gidansa za su kwana.
فخرج عليهم من بيته.
Sallallahu alaihi wasallam. Za su rufe wannan ƙofa, sai ga wani tsoho, suka ce duk wanda yake daga banu wato Banu Zuhurata ba zai shiga wannan gurin da za su yi mitin din ba. Suka za su kulle kansu, sai ga wani tsoho ya zo. Suka ce kai daga ina kake? Sai ce shi sunansa Abu Murrata, daga Najd yake. Ashe Iblis ne. To kai tunda daga Najd kake ka iya shigowa. Sun san bashi da wata dangantaka da annabi. To shine sai suka shigo, aka ce to ga buƙatar da suke. Sai wani saurayi ya tashi yake faɗa a cikin su cewa su yanzu abin da suka shiryo yau, babban abin da suka shirya, a samu ɗaki a gina mai ƙarfi a saka annabi a ciki, a bari ƴan ƙofa da za a dinga miƙa masa abinci yana ci har ƙarshen sa ya zo. Sai shedan ya ce kai da Allah gafara, wannan shawarar ka bata yi ba, ba ka tunanin Banu Hashim da Banu Zuhurata za su yi ƙungiya su zo su rusa su fitar da shi? Sai wani ya tashi ya ce to ga shawara, a ɗaure hannayensa da ƙafarsa akan raƙumi, a ɗora shi akan raƙumin, a kora raƙumin daji ya tafi ya mutu a daji, kaga mun huta da shi. Sai da kai da Allah wannan shawarar ba ta yi ba, ba ka tunanin kaifin bakinsa da zaƙin maganarsa in ya tafi zai haɗu da wasu su kwance shi su dawo su yaƙe ku? Sai Abu Jahil ya tashi ce to shi yana ganin abin da za a yi kawai a sami manya ko matasa daga kowace ƙabila ta ba da wakili, duk ƙabilun nan su ba da wakili, amma zaratan matasa a haɗa su a ba su makami, dare ɗaya gaba ɗayansa su je a lokaci guda su afka masa su duka. Kaga Banu Hashim ba ta isa ta yaƙe mu duka ba. Abu Murrata ya ce wannan shawara ta yi, kaga masu hankali. To daga nan sai annabi ya kira shi Abu Jahal, saboda Abul Hakami ake ce masa. Sai manzo Allah ya canja sunansa ya koma Abu Jahal. To sai suka haɗu suka kwana a ƙofar gidan ma'aikin Allah, suna so sai sun ga bayan annabi. Allah sarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فخرج عليهم من بيته.
Manzo Allah sallama sai ya fito daga cikin gida. Allah ya masa wahayi ya ce ya fito. Da ya fito bai zame ko ina ba sai gidan Abubakar.
فقام على رؤوسهم.
Da ya fito sai ya tadda su suna bacci, sai ya tsaya a daidai kansu ya ɗebi ƙasa.
الله تعالى على أبصارهم.
Allah ya tafiyar da zukatansu gaba ɗaya, idanunsu Allah ya rufe musu shi suna bacci.
وذر التراب على رؤوسهم.
Wa khalasa minhum, manzo Allah ya ɗebo ƙasa yana zubawa a kansu, yana zuba musu ƙasa aka, yana zuba musu ƙasa aka, yana karanta wajen Allah min baina aidihim saddan wa min halfihim saddan fa gashaynahum fa hum la yubsiruna. Wannan ayar manzo Allah ya dinga karantawa har lokacin da manzon Allah ya fita daga wato ainihin a cikin gidansa. To duk mutanen nan da suka zo suka tsaya a ƙofar gidan manzo Allah da ya zuba musu ƙasa aka, duk gaba ɗayan su sai da aka kashe su a ranar Badar. Wato wata gaibu ce annabin yake faɗa, shaida ce annabi ya musu. Duka waɗannan zan gansu, zan ga ƙarshen su kuma zan ga mutuwarsu. Sai ya baɗa musu ƙasa aka, ita ce shaidar lambar da manzon Allah ya musu ta mutuwa da za su yi a Badar. Wannan daga ba da labari, yana daga gaibiya da Allah ya ba wa manzon Allah. Saboda haka manzon Allah ya baɗa musu ƙasa ya fita yana karanta wannan aya. Gari na wayewa Ko suna farka bayan annabi ya fita, shine suka leƙa, sai ya kirawo Sayyidina Ali kafin fitarsa. Ya ce da Sayyidina Ali, ga ajiyar wane, ga kayan wane, har da iyayen wanda suka zo za su yi ta'addanci ga manzon Allah sun kawo masa amana saboda sunansa Al'aminu, tare da kyautata wanda yake musu, amma kaga abin da suke masa. Ya ɗauka ya ce da Sayyidina Ali, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne. Sannan ya ɗauko bargon sai ba Sayyidina Ali, ya ce leƙa ka gani, ka gansu? Ya ce to kashe ni za su na ka kwanta akan gado na ka lulluɓa da wannan bargon, in gari ya waye ka ba wane kayansa, ka ba wane, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, ni Allah ya umarce ni in yi hijira. Sai dina Ali ce tun da ya kwanta akan gadon ma'aikin Allah bai taɓa bacci mai daɗi a rayuwarsa irin wannan baccin ba, saboda ana madinatul ilmi wa alilun babu. Shi annabi fa gaiwa annabi yake gaya masa, baka gane abin da aka fahimta ba. Da ya ce masa ya kwanta da safe ya ba wane, ya ba wane, annabi yana ba shi garantin ba zai mutu ba. Saboda ka ga ajiyar wane da wane da wane, in gari ya waye ka ba su. Kai kuma yanzu kashe shi fa aka ce za a yi, kuma ga su da kansa kula, annabi ya ce zan fita, kai kuma kwanta kai bacci. Wannan wani imani ne malam, wani imani ne da wa'annan sahabbai. Sai na ce wallahi ni ban taɓa bacci ma irin wannan baccin ba. To ya san ai tun da Mahmud ya faɗa wallahi sai na kwana. Sai gari ya waye, sai ya kwanta da safe, aka tashi ya ɗauko kayan wane ya bashi, ya ɗauko kayan wane ya bashi, ya ɗauko kayan wane, duka yadda annabi ya wasafa masa sai da abin ya faru. Yana daga gaibin manzon Allah. Allah ba mu albarka annabi, Allah ƙara mana ganin girman manzon Allah. To ko za mu kwana anan ko goma tayi? To wai ma yatihi sai mu tashi, wai ma yatihi an ru'yatihim fil gari. To tun daga nan kuma daga fitowar manzo Allah daga gida, to nan ma ba a ƙyale shi ba, sai suka bi shi, aka dinga bin sa, aka dinga bin sa, ba su ƙyale manzon Allah ba sai da annabi ya shiga Madina. Iya tafiyar da manzon Allah yi a cikin wato tarsko aka dinga yin ta. Amma dai haka nan Allah ya tsere da masoyin mu manzon Allah. Allah dan kariyar da ka ba annabi ka ba mu kariya. Allah dan kariyar da ka ba annabi ka kare imanin mu. Allah dan tsarewar da kai manzo Allah ka tsare mutuncin mu. Allah dan tsarewar da ka ba annabi ka tsare imanin mu, tsare lafiyar mu da mutuncin mu, tsare dukiyoyin mu da rayuwar mu, ka bar mu da imani Allah, tabbatar mana da yaƙini a cikin zukatan mu. Allah ka haska mana ganin girman annabi, ka cika mu da san manzan Allah da ganin girmansa da alfarmarsa. Allah ka bar mu na manzan Allah, kai mana baiwa da sansa da ganinsa da ziyararsa dan arzikin manzan Allah. Allahumma salli ala.